Namu za ku ji halin da ake ciki tsakanin ƙungiyar 'yan tawayen ƙasar Mali mai suna Azawad da kuma ƙungiyar sojoji na ƙasar ta Mali mai suna Fama, inda ake ta artabo da ɓarin wuta ta ƙasa da ta sama a wannan lokaci. Za ku ji irin nasarorin da gwamnatin ta Mali ta samu ta hanyar ɓarin wuta a cikin garuruwan da 'yan ta'addan suke zaune da ma wasu yankuna wanda 'yan ta'addan suke fakewa lokacin da gwamnatin ta kai musu hari na musamman. Amma za mu fara muku da rahoton halin da ake ciki tsakanin al'amarin yanke hukunci da aka yi ma ministoci a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar.
Makwabciyar tarayyar Najeriya, wato Jamhuriyar Nijar, inda murna ta koma ciki game da belin da alkalin kotun sojoji ya baiwa tsofaffin ministoci huɗu na hambararriyar gwamnatin Bazoum Mohammed, bayan da babban lauyan gwamnatin ƙasar ya buƙaci a cigaba da tsare wasu har sai ya ƙara bincike akan lamarin su. Mutane hudun dai sun haɗar da tsohon ministan makamashi Malam Ibrahima Yakuba da na fasali Malam Rabiu Abdu da ministan kuɗi Malam Judu Muhammad da kuma Malam Hamma Sule Adamu, tsohon ministan cikin gida. Daga mai Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da ci gaban rahoton.
A farkon wannan mako ne dai alkalin kotun sojojin ƙasar ta Nijar ya ɗauki matakin baiwa tsaffin ministocin hambararriyar gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum beli domin ba su damar komawa a cikin iyalinsu. Tanwa dai har lauyansu ya tabbatar da matakin a yayin da iyalai, dangi, 'yan uwa da amanan arziki na mutanen huɗu suka yi ta murna tare da yi wa juna barka. To sai dai daga bisani a salatu ta warware, inda lauyan nasu ya kasa samun takardar izinin fito da su daga gidajen wakafi daban-daban da ake tsare da su. To amma a wata fira da yi da tashar DW, babban alkalin kotun sojojin ƙasar ta Nijar, mai shari'a Musa Waziri, ya yi bayani dangane da yadda ta leko ta koma ma waɗannan tsafin ministoci huɗu.
Kasan kotun soji tana da sashe-sashe. Sashe na farko shine na juji mai bincike. To mutanen da kake hudi suna hannun juji mai bincike, suka yi tambaya a sake su. Bai ba su wannan dama ba. Kuma doka ta ba su dama su ɗauka ƙara. Sai suka ɗauka ƙara nan dai cikin kotun sojin. To da suka ɗauka ƙara a sama, sai juji ya ce ya sake su. To wanda zai zartar da aikin kuma shi ma yana da ‘yanci ya bincike. Yawa a taƙaice suna nan hannu hal alƙali mai sa ƙara har ya ƙare binciken shi.
Ko ba ga waɗannan tsafin ministoci huɗu na gwamnatin hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, akwai waɗansu gwamman manyan jami'an tsohuwar gwamnatin tasa da ke ci gaba da kasancewa a kulle yau watanni da dama. To ko ina aka kwana a game da makomar shari'ar su? Ga dai har ila yau mai shari'a Musa Waziri, shugaban kotun sojojin ƙasar ta Nijar.
Su wajen su 22 ne suka tambaya yi. Eh, huɗu ne dai jujin ɗaukar ƙara ya ce a sake su. Sauran an yi watsi da tambayar da suka yi. A wannan zaman da aka yi, zama ne na shari'a wanda an ƙare bincike kwata-kwata, kenan he shari'a. Sauran wannan zancen su ba a ƙare bincike ba. Kuma alƙali mai ɗaukar ƙara kenan, kwamisar gubernama, kan ya sake su akwai wasu bincika da zai in ya ƙare binciken wannan, ko ya sake su ko kuma a ci gaba da tsare su har lokacin shari'a.
Sai dai wasu daga cikin magoya bayan 'yan siyasa da ake tsare da su a ƙasar ta Nijar sun nuna cewa ko da ba a sallami mutanensu ba a yanzu, da ƙarshe dai gaskiya za ta yi halinta a gaban shari'a. Malam Habila Rabi'u, wani matashin ɗan siyasa a Nijar, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Har kullum muna yarda da alƙalanmu, muna ba da amincewa da shari'ar ƙasarmu. Kenan muna da yaƙini cewa in Allah ya so ya yarda, duk da ɗaga ƙarar da shi alƙalin alƙalai na ƙasa ya yi, wani lokaci zai zo da in dai daga cikinsu ba wani wanda yake da laihi, to tabbas shari'a za ta yi aikinta, kowa zai koma cikin iyalin shi kuma ya ci gaba da harkokin shi kamar yadda aka saba. Amma fatan mu duk wanda yake da laifi ko kuma wanda yake da wata matsala, to ai ƙoƙari kuma nan ma a gudanar da shari'ar da za ta yi adalci ga shi wanda ake ƙoƙarin yi ma hukunci da kuma ƙasa da kuma 'yan ƙasa gabaki ɗaya.
Kotun sojojin ƙasar ta Nijar dai ta share makonni 2 tana gudanar da wannan zama nata, inda ta gudanar da shari'u 28 da suka shafi mutane 50 sojoji da fararen hula kan laifuka daban-daban da suka hada da laifin gudowa daga fagen daga ko bijirewa umarnin manya, da na sayar da makamai ko fataucin ƙwaya, da aikata fyaɗe da kisa da dai sauran laifuka. Da ƙarshe kotun ta sallami mutane 10 ta kuma ɗaure guda 40 a wa'adin zaman wakafi da ke somawa daga wata 1 zuwa shekaru 5 ga waɗansu.
Ƙungiyar 'yan tawayen Abzinawa wadda ake ma lakabi da suna Azawad ta fitar da sanarwa akan cewa ta kashe wasu tarin sojoji na ƙungiyar Wagner da kuma shugabansu. Haka zalika ta kashe wasu ɗaruruwan sojoji na ƙasar ta Mali a wata sanarwar da ta fitar a ranar jiya Alhamis.
Inda ta ce ta kashe kimanin sojoji 87 da shugaban tawagar Wagner. Haka zalika ta kashe kimanin sojoji 32 daga cikin dakarun ƙasar ta Mali a ɗauki baɗin da aka yi a makon da ya gabata. Sai dai ba su bayyana ba irin sojojin da suka kashe a wannan lokaci na wannan yaƙi da aka fara a ranar Talata da ta gabata. Haka zalika wasu bayanai sun nuna da cewa wannan bayanin ƙirƙira ne, san ƙarya ce suke, inda kuma wasu bayanai suka nuna cewa su ma wai an kashe musu 'yan tawaye 14. Sai dai ga baki ɗaya bayanai ya nuna cewa ƙarya ce suke. Wannan bayani sun bayyana shi ne domin ƙarfafa ma tawagar su ta 'yan tawaye gwiwa da kuma ba ma duniya haushi akan al'amarin da yake faruwa tsakanin ɓangarorin guda biyu. A ɓangaren gwamnatin ƙasar ta Mali, ta yi kira ga 'yan ƙasa da ma al'umma da su kiyayi bayyana foto da bidiyoyi na 'yan ta'adda wanda suke cikin mawuyacin hali ko kuma ma'aikata na gwamnati wanda aka kashe. Sun ce a guji yaɗa fotunan wanda suke cikin mawuyacin hali, domin su kansu 'yan ta'addan suna kare gawawwakinsu da ma wanda suka jikkata daga idon duniya domin taimaka ma ƙungiyoyinsu da kuma kare rayuka da ma mutuncin 'yan tawayensu. Haka zalika shugaban ƙasar na Mali Assimi Goita ya yi kira ga 'yan ƙasa su guji yaɗa abin da bai kamata ba da kuma yaɗa ƙirƙirarren labari marar asali bare tushe. Har ila yanzu dai muna ƙara bincike akan abin da yake faruwa a cikin ƙasar ta Mali. Idan akwai wani mai takamammiyar masaniya akan abin da yake faruwa a halin yanzu, sai iya sanya mana a cikin akwatin sharhi. Haka zalika wasu bayanai sun nuna da cewa 'yan tawayen da aka hallaka a wannan lokaci suna da tarin yawa, wanda har yanzu su kansu 'yan tawayen ba su gama ƙiyasta mutanen da aka kashe musu ba, su ma ba za su faɗi irin adadin wanda aka kashe ba, domin an yi musu babbar ɓanna da kuma ta'adi wanda ba su taɓa tunanin shi ba ta hanyar ɓarin wuta da aka dinga yi ta ƙasa da kuma ta sama, wanda a halin yanzu a ɗauki baɗinin da aka yi a ƙarshen wannan makon da yake ƙarewa a jibi, wato abin ɓarin wutar da aka fara a ranar Talata da Laraba ƙin da ta gabata, ya bayyana cewa ba su samu nasarar kashe soji ko guda ɗaya ba, inda su kuma a ɓangaren su ba za ma su iya ƙiyasta adadin 'yan tawayen da aka kashe musu ba, wato su 'yan tawayen na Azawad ba su san adadin mutanen da aka kashe musu ba, wanda har ila yanzu ba su san wasu ba, domin an yi musu ɓarin wuta. Ta dalilin hakan ya sanya wasu sun ma ƙone ga baki ɗaya, ba za a iya gane su ba ko kuma a gane cewa mutum ba ne ba ma, sun ƙone ga baki ɗaya. Sai dai idan an yi katarin an gane wani sassa daga cikin tokar jikin ɗan adam, to ta nan ne kaɗai za su iya lissafin wanda aka kashe. Sai dai su kuma ba su kashe ko ɗaya ba daga cikin sojojin Wagner ko kuma na Mali ba.